Ko kun san cewa ƙungiya za ta iya buga wasa da 'yan wasa guda 10 ba tare da an bata jan kati ba? Haka zalika, ɗan wasa zai iya doka wasa ba tare da an bashi jan kati ba ko an canja shi, amma kuma bai samu damar buga minti 90 ba har ma da mintunan da aka yi ƙari. Sannan kuma sakamakon musu da alƙalin wasa, ɗan wasa zai iya samun jan kati ba tare da ya haɗa katin gargaɗi guda biyu ba. Abin tambayan anan shine, duk ta yaya hakan zai kasance? Ɗan wasa zai iya tsintar kansa a wannan mataki ko kuma ƙungiya? Kamar yadda Ozil ya faɗa, nan kusa kaɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid za ta iya tsintar kanta a matakin da tana buga wasa da 'yan wasa 10 ba tare da jan kati ba. Ta yaya? Blue card. Blue card. Blue card sabon katin gargaɗi ne wanda za a shigo da shi harkar ƙwallon ƙafa daga mahukunta. Yayin da ya kasance ɗan wasa idan ya mallaki wannan kati zai fita waje ya minti 10 ba tare yana buga wasa ba. Ma'ana, tsohuwar dokar da ya kasance an yi amfani da ita a baya, kuma tsohuwar dokar da ya kasance ana ta ƙoƙarin a kawo da ita, wanda har ya kasance shugaban hukumar Champions League ya ƙi amincewa da hakan, yana ganin kamar za a lalata harkar ƙwallon ƙafa, ta yadda za a ce ɗan wasa idan ya ɗauki blue card zai fita daga filin wasa ya minti 10 ba tare da yana buga wasa ba, sannan sai ya dawo ciki. Ma'ana dai katin gargaɗi ne wanda zai sa ka fita daga cikin filin wasa ba tare da ka ci gaba da buga wasa ba har zuwa tsawon minti 10. Kun ga kenan ɗan wasa zai iya buga wasa minti 90 ba tare da ɗaukar jan kati ba, ko kuma ba tare da an canja shi ba, amma bai ɗauka mintuna gaba ki ɗaya ba. Haka zalika, a cikin dokan shine idan har ɗan wasa ya kasance ya mallaki wannan blue card guda biyu, to daidai yake da katin gargaɗi. Idan kuma ya kasance ɗan wasa ya mallaki katin blue card guda ɗaya da kuma katin gargaɗi, to daidai yake da katin kora, ma'ana dai ya ɗauki red card. To ya kuke ganin za ta kasance idan har ya kasance an kawo dokar blue card, idan har ya kasance ɗan wasa ya ƙeta wa abokin wasansa? Wani irin laifi ɗan wasa zai iya ɗauki katin blue card? Laifuka guda biyu ne. Idan har ya kasance ɗan wasa ya yi dukan ƙeta, dukan ƙetar da ya kasance na kawai yana so ya dakatar da abokin buga ƙwallonsa, kamar wannan, kamar wannan. Duka ne wanda ya kasance kawai kana so ka dakatar da ɗan wasa ne, irin riƙen nan da ake kana ɗan wasa ya ci gaba da tafiya, ko kuma irin dukan nan da ƙwallo ma ta riga ta fita zaka yi wa ɗan wasa. Sai kuma wanne? Sai kuma sa'insa da mahukunta, ko kuma ƙin amincewa da hukuncin masu hukunci. A misali, 'yan wasannin da suke cece kuce da alƙalin wasa akan hukunci da yanke, ko kuma masu horarwa da suke cece kuce da mahukunta wasa waɗanda suke a fili da kuma waɗanda suke a ɓoye. Duk za ka iya ɗaukar wannan kati, ma'ana blue card. Ya kuke gani? Kamar yadda Ozil yake magana, daf ake da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta fara buga wasa da 'yan wasa guda 10 ba tare da ta ɗauki jan kati ba. Ba ma iya ba, akwai 'yan wasa waɗanda suke takura alƙalan wasa irin su Bruno Fernandes, cewa ba sai na faɗi sauran ba, amma dai suna nan da yawa waɗanda ba sa iya shiru da bakin su, suna takura alƙalin wasa musamman akan hukuncin da ya yanke. Tsarin blue card kenan, shine sabuwar dokar da ake so a shigar da ita daga International Football Association Board.